Babban malamin addinin Musulunci na ƙasa Najeriya ya umarci malamai da cewa su tashi tsayin da ƙafa domin su je fadar shugaban ƙasar Nijar domin ganin cewa an sasanta akan wannan zanga-zanga da ake shirin yi. Ma'ana dai maganar Daurawa a karo na biyu kenan. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Shahararren malamin addinin Musulunci kuma kwamanda na Hisba a cikin jiha ta Kano ya fito ya sake yin magana a karo na biyu akan zanga-zanga, wanda yake tunasar da mutane akan cewa su shiga taitayensu, zanga-zanga fa ba abu bace mai kyau. Wanda wannan magana ce tashi ta farko, wanda a daidai wannan lokacin kuma ya sake kira ga su kansu malamai da su tashi kafa da kafa su je su sanar da Bola Tinubu irin abin da yake faruwa. Idan fa har ba a yi watan kan hanci ba, to fa matasan nan sun fara fin ƙarfin faɗan da ake masu. Yana mai tabbatarwa da cewa hakika za su iya yin ƙunar baƙin wake wajen ganin cewa sun yaƙi gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, kuma hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Amma a takaicen takaicewa, idan malamai yanzu suka tashi kan da kafa suka je har wajen Bola Ahmed Tinubu, to hakika wannan ɗin zai kawo maslaha a tsakanin abin da ake so a yi na rarrabuwar kai, duba da tsadar rayuwa da kuma kunci da matsi da halin kakai da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya, shine wanda ya kai matasa ga ganin cewa za su fita zanga-zangar ba don komai ba. Duk mutumin da aka ce baya iya samun abin da zai ci a rana sau biyu ko sau uku, to fa lalle yana cikin tashin hankali, wataƙila ma wata ran ba zai ci ba. To yana cikin tashin hankali. Ita yunwa dai ba hankali gare ta ba, takan sa mutum ya je ya aikata abin da yake ganin cewa zai aikata wajen ganin cewa ya samu abincin da zai kai bakinsa. Akan hakan ake ganin babu abin da zai hana wannan zanga-zanga faruwa, domin kuwa abu na farko da yake damun al'umma shine yunwa, kuma yunwa takan fitar da mutum daga hayyaci, yakan iya neman mutuwa domin kawai ya mutu ya huta. To wannan zanga-zanga lallai zuciyar su kansu matasan a ƙona take. Idan dai har aka ce an bari an wannan zanga-zanga, to fa akwai babban tashin hankali da ƙalubale a dangane da ita kanta ƙasar ta Najeriya. A don haka Daurawa ya kira ga shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da cewa ya kiran malaman, ko bai kira su ba, su malaman su je da kansu wajen sulhuntawa da kuma sasanta wannan ɓatan-ɓatama da take neman ɓarkewa a ƙasar ta Najeriya. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka wannan kenan shine sharhin da muke ɗauke da shi akan furucin na Daurawa, Malam Ibrahim Daurawa na jihar Kano, kwamandan Hizba. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.